عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من شهد الجنازة حتى يصلي عليها فله قيراط، ومن شهدها حتى تدفن فله قيراطان. قيل: وما القيراطان؟ قال: مثل الجبلين العظيمين. ولمسلم: أصغرهما مثل جبل أحد. Wannan hadisi an karɓo shi daga Abu Hurairata Abdurrahman ibn Sakhrin, Allah ya kare yarda da shi. Ya ce, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, in ji Abu Huraira, man shahidal jinazata hatta yusalli alaiha, duk wanda ya zo wajen gawar wani musulmi ya tsaya har aka yi ma wannan gawa sallah, falahu qiratun, to yana da ƙiraɗi guda ɗaya. Wa man shahidaha hatta tudfan, wanda kuwa bayan ya halarci inda gawar take, bayan kuma an yi sallah har sai da aka rufe gawar tare da shi, falahu qiratani, to yana da ƙiraɗi guda biyu. Ƙila, sai aka yi tambaya, wamal qiratani ya Rasulallah, menene qiratani? Qala, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, mithlul jabalain al'azimai, misalin manya-manyan duwatsu guda biyu. Kenan wanda ya zo kan gawar musulmi bayan wani musulmi ya rasu, ya zo aka yi sallar gawa tare da shi, amma ba a je an rufe mutumin da shi ba, to za a ba shi ladar da ta kai girman misali dutsen Zuma Rock ɗin nan, tunda shi muka fi sani ko. Idan kuma ya raka gawa har makabarta aka bizne ta, to za a ba shi kwatankwacin ladar da ta kai girman wannan dutsen guda biyu. Wali Muslimin, al-Imam Muslim a lafazinsa, asgaruhuma mithlu jabal Uhud, mafi ƙanƙantar ɗayan dutse guda biyu da aka ce ladar ta kai girman manyan duwatsu guda biyu shine girman dutsen Uhud. Ya girman dutsen Uhud yake kuwa? Kaga yana da girma. Darussan da za mu koya a ƙarƙashin wannan hadisi: الفضل العظيم في الصلاة على الجنازة وتشييعها حتى تدفن. Ashe akwai falala mai girma a cikin yi wa gawa sallah, halartar sallar gawa da kuma tsayawa har lokacin da za a rufe ta.